يا نور الهلال أقبل تعال، فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما. لا لا تنقضي، أنت للروح دواء. رمضان رمضان رمضان.
السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اقتفى أثرهم إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بارك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kanta sannan kuma mu ji menene bayanin da Allah Maɗaukakin sarki yake mana da izinin Allah. Duba da cewa a wancan darasi ɗin kusan mun koro bayani amma ba mu iya da ƙarewa ba, wanda hakan ta bayu ga yana da kyau a yau mu ƙarasa wannan bayanin, sannan mu shiga ayoyin da suke a bayan wannan aya da izinin Allah. Da haka malam zai karanta daga kan aya ta 61 da izinin Allah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا الله وإن الله لهو العزيز الحكيم. فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين.
Na'am, Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ce, faman hajjaka fihi, dukkanin wanda ya yi jayayya da kai cikin al'amarin Annabi Isa, min ba'di ma ja'aka, bayan abin da ya zo maka, min ilmi, na daga ilimi, faƙul, to ka ce da su, ta'alau, ku zo, nad'u abna'ana, mu kirawo ‘ya'yanmu, wa abna'akum, kuma ku kirawo ‘ya'yanku, wa nisa'ana wa nisa'akum, ku kirawo matanku, mu ma mu kirawo matanmu, wa anfusana, mu zo da karan kanmu, wa anfusakum, kuma ku zo da karan kanku, thumma nabtahil, ay natadarra fi du'a, sannan mu kankan da kai, mu dage cikin yin addu'a. Tun shine thumma nabtahil fa naj'al la'natallahi 'alal kadhibin, dan mu sa tsinuwa ta Allah madaukakin sarki akan wanda yake mutane ko kuma waɗanda suke masu ƙarya. Inna hadha, haƙiƙa wannan labari da ka ji shi, lahuwal qasasul haq, tabbas shine zance, shine labari na gaskiya. Wa ma min ilahin illallah, kuma babu wani abin bauta in ba Allah Maɗaukakin sarki ba. Wa ma min ilahin illallah wa inna Allah lahuwal azizu, kuma haƙiƙa Allah Maɗaukakin sarki lahuwal azizu, shine al azizu mabuwayi, alhakimu mai cikakken hikima. Fa in tawallau, idan suka juya baya, ba su yadda sun karɓi wannan tayi naka ba, fa inna Allah alimun bil mufsidin, to lalle haƙiƙa Allah Maɗaukakin sarki alimun, masani ne mai cikakken sani, bil mufsidin, dangane da maɓarnata. Waɗannan su ne ayoyi na 61, 63 da 60, ko 62 da 63. A wancan darasi Mun fara bayani dangane da wani ɓarayi na wannan aya. A karo na farko, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa faman hajjaka fihi, dukkanin ai faman jadalaka fi amri Isa alaihi salatu wassalam, dukkanin wanda ya jayayya da kai cikin sha'anin Annabi Isa, kuma ya jayayya da kai cikin abin da yake na gaskiya, min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, bayan ilimi ya zo maka, ma'ana bi anna Isa abdullahi wa rasuluhu, cewa Annabi Isa bawan Allah ne kuma manzan Allah ne. To faqul ta'alau, ka ce da su ta'alau nad'u abna'ana. A wancan darasi mun ji me yasa aka ce nad'u ba a ce nad'u ba, saboda da'a yad'u ne, fi'ili ne wanda ake cire masa wannan wawun ɗin saboda ya zo a jawabin wancan fi'ili ɗin. Ina fatan fahimta. To abin da ya rage mana a yau shine wannan aya ce da take bayani, ko in ce tana da ɓarayi guda biyu. Ɓarayi na farko, dole tana buƙatuwa mu tattauna dangane da su wane ne iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda wancan darasi muka tattauna wani ɓangare a ciki. Sannan wani ɓangare a nan da za mu fara isar da saƙon gabaki ɗaya, me yasa aka yi wannan wato ƙanƙan da kai wajen tsineneniya cikin addu'a? Tura ce ta kai bango. Annabi ya nuna musu menene sha'ani na gaskiya, an nuna musu wane ne Annabi Isa, Abdullahi ne wa rasuluhu, bawan Allah ne manzansa, amma suna ja suna cewa ba haka lamarin yake ba. To don haka sai anan Allah ya zo da ayar mubahala ake kiranta. In har sun ƙiyadda su yi wannan karɓi gaskiya, to faƙul ta'alau, ka ce ku zo, nad'u abna'ana wa abna'akum, ku kirawo ƴaƴan mu, kirawo ƴaƴanmu, abna'ana wa abna'akum, kuma ku kirawo ƴaƴanku, wa nisa'ana wa nisa'akum, ku kirawo matanku, mu ma mu kirawo matanmu, wa anfusana wa anfusakum, sannan ku zo da karan kanku, mu zo da karan kanmu, kuma ku zo da karan kanku. Ina fatan fahimta. Muka ce ya tabbata malamai na sunna a tafsirinsu suna kawowa a daidai inda Allah maɗaukakin sarki ya ce faƙul ta'alau nad'u abna'ana wa abna'akum, sai Annabi ya kirawo Alhassan wal Husain, wa nisa'ana wa nisa'akum, Annabi ya kirawo na Fatima a matsayin nisa'ana, wa anfusana wa anfusakum, Annabi ya gabatar da kansa da kuma Sayyidi Ali radiyallahu ta'ala an. Su nawa kenan? Kaga gabaki ɗayansu su biyar. To anan wasu suka ɓata, shi yasa muka ce a ayar akwai dakhil, akwai kuma asil. Dakhil ma laysa bi asil, alwafidul gharib, ba shine hakikanin tafsirin wannan ayar ba. Suke makalkale mata, suke katange iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallam akan su kadai ne wanda Annabi ya shigar anan, sauran kam ko oho ba iyalansa bane. Ina fatan fahimta. Sai su kawo wancan hadithul kisa, hadisin wannan mayafi da Annabi ya lulluɓe su, ya ce ha'ula'i Allahumma ha'ula'i ahlu baiti, waɗannan su ne iyalaina, kenan sauran ba iyalaina ba. Muka ce wannan yana buƙatar ƙwarai a bada amsa daidai gwargwado. Wancan satin mun gabatar da wani ɓangare. Ina fatan fahimta. Bari mu ƙare bayanin ayar sannan mu waiwayi wannan batun da suke, shin hakan ne ko ba haka ba? Ina fatan fahimta. To Annabi sallallahu alaihi wasallam haka yayi. Thumma nabtahil, sannan mu kankan da kai. Lafazin nabtahil, kamar yadda malamai suka ce, na tadarra fi du'a. Imamul Kalbi kuma yace najtahid wa nubaligh fi du'a, mi aiki tukuru, mu kankan da kai, mu kai makura wajen yin addu'a akan mu sanya tsinuwar Allah akan dukkanin wani makaryaci tsakanina da ku. Imamul Kisa'i da Abu Ubaida suke cewa nabtahil alibtihal ay al-ilti'an, ma'ana tsinenenuwa, mubahala kenan. An gane, dukkan wanda ya san akan ƙarya yake baya yadda ya irin wannan tsinenenuwar, abin ne ya kai bango. An gane da kyau. Shi yasa abin da ya tabbata a tarihi, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka saukar masa da wannan ayar, ya kirawo su, sai ɗaya daga cikin shugabanninsu ana kiransa Al'aqibu ya gaya musu, kada ku yadda ku tsinenenuwa da wannan, idan kuka yi kun san fashi ɗin Annabi ne, in ku kuka yi to sai tsini wannan ta ce ku, don haka ku nemi dai wata maslahar, kada ku yadda a zo a yi wannan tsinenenuwar. Ina fatan fahimta. Haka kuwa aka yi. Da suka zo sai suka cewa Annabi sallallahu ba za su yi tsinene wannan da shi ba, don haka dai abu wata hanyar. Annabi ya ce in kwa ba za ku yi kwa tsinene wannan ba, to lalle zan yaƙe ku kuwa. In kwa ban yaƙe ku ba, abin da zai sa ba zan yaƙe ku ba, ko dai ku karɓi musulunci ko kuma ku je ku yi addinin ku amma kuna ba da wannan jizya bisa ƙasƙanci.
Hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun. Izza ta musulunci kenan. Suka yadda ba su karɓi musuluncin ba, amma suka je za su dinga ba da jizya da dai su zo su yi wannan tsinenenuwar. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da sun yi tsinuwan nan, wallahi da an mayar da su gabaki ɗaya a matsayin qiradata wal khanazir, ma'ana an mai da su birrai, an mai da su kuma alhanzirai, ma'ana aladu gabaki ɗaya, kuma da an shafe tarihin su wane ne su a ban ƙasa, saboda tsinuwa kenan. Kuskure ne mutum wai ya dinga cewa in ba haka ba Allah ya tsine masa. Ka san me tsinuwar Allah? Dan uwa, ka daina, ko da kai ne akan gaskiya, ta yi bisa kuskure ne kake wannan furice ɗin, kai dai ka nemi inda gaskiya take. Amma tsinuwar Allah abin tsoro ce ƙwarai da gaske. Al-ibtiad at-tard wal ibtiad an rahmatillahi ta'ala, kora da nesanta mutum daga tsinuwar Allah shine abin da ake nufi fa da wannan tsinuwa ɗin daga rahamar Allah maɗaukakin sarki. To don haka suka fahimci wannan da kyau, al'aqib ɗin da sauran shugabanninsu ba su ba su damar sun yi wannan tsinenenuwa ba. Ina fata mun fahimta. To wannan kenan. Idan muka dawo daga baya muka ce wannan aya Shi'a suna riƙe ta ƙwarai da gaske, musamman a Shi'a al'imamiyya al'ithna ashariya, Shi'a waɗanda suke da limamai 12, wanda su ne ake kiransu da Rawafi ko Rafida. Me yasa suka riƙi wannan ayar a matsayin madogara ga cewa waɗannan biyar ɗin kaɗai su ne Ahlul Baiti? E, saboda daga su ne ake samun imama. Imama kuma tana nufin isma, isma kuma tana nufin martaba ne, mataki ne da ya fi annabta a wurinsu. An gane da kyau? Kaga mu a annabawa, bil mu'jizati uyidu takarruman wa ismatul bari li kullin hattama, kamar yadda ya cikin Jauhara. Amma su ba haka ba ne. Wannan al'a'imna nasu al'ithna ashariya kulluhum ma'sumun, wato suna da isma, suna da kariyar da ba su da laifi. Wannan tasa suka tabbatar musu da wannan isma, suka fassara wa yutahhirakum tathiran, ma'ana Allah ya tsarkake su tsarkakewa, ma'ana ya ba su isma kenan. Ta yanda suka fitar da duk iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka shiryar da waɗannan biyar ɗin a ciki, sai suka cire Fatima radiyallahu ta'ala anha daga cikin wannan waɗanda za su zamo suna da khilafa, saboda mace ba ta me ba ta halifanci na bai ɗaya. Sai suka bar Annabi sallallahu alaihi wasallam da Hassan da Husaini da Ali. An gane da kyau? To wannan shine falsafa Shi'a. An gane da kyau? To shin haka labarin yake, su kaɗai ɗin ne Ahlul Baiti ko kuma ba su ba ne? Ina fatan fahimta. Suna kafa hujja da waccan ayar, wato inda Allah maɗaukakin sarki yake cewa wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajuna tabarrujal jahiliyatil ula wa aqimna salata wa atina zakata wa ati'na Allah wa rasula innama yuridu Allah li yudhhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathiran. Sai su ce ahlal baiti huna su ne waɗannan guda biyar wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigar da su wannan mayafi, ya ce Allahumma ha'ula'i ahlu baiti, ya Allah waɗannan su ne iyalaina, su ne Ahlul Bait, sauran kenan ba su ba ne? Ba haka aya take nufi ba, sun fassara ta ne bisa kuskure. A matakin farko yan uwa, idan aka ce al'ahalu a harshen Larabci, wanda yake shiga na farko shine matar mutum. An gane da kyau? Shi Ƙur'ani ba a fassara shi ala almizaj ta yadda ka ga dama. A'a, dole sai ka buƙaci sharhin waɗanda suka yi Ƙur'ani sharhi. Wanda ya fara sharhinsa shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sannan sahabbansa. Idan ka gangaro, mafi ƙaranci yadda za ka fahimci Ƙur'ani shine da harshen Larabci. Ka je ka duba dukkanin cikin littattafan nan da zan bayar, za ka ga me ake nufi da kalmar ahalu. Za mu ji ta ahalu a cikin harshen Larabci da kuma ahalu a cikin abin da ya shafi cikin Alkur'ani ɗin. Me yasa suka kuskure, suka ɓalgace waɗancan, suka riƙi ɓangare ɗaya? Saboda wata mugunyar aƙidar da suke so su isar da ita. Idan ka je cikin Muhtaru Sihah da irin su Lisanul Arab na Ibnu Manzur, da irin su Al-Misbahul Munir fi Gharibi Ash-Sharh Kabir, da irin su Al-Furuqul Lughawiyya, da irin su Al-Mu'jamul Wasit, dukkan waɗannan ma'ajim ne, littattafa ne da in kana son duban kalima yadda take a Larabci, a feɗe ta, a fayyace ta, za a gaya maka haƙiƙaninta. An gane da kyau? To waɗannan kamar references ne, kamar maraji'u ne, za su taimaka idan ka duba me ake nufi da kalman nan ta ahalu. In ka je ka komo ga abin da suke cewa al'ahalu alqarabatu wal ashira, Makusanta da dangi. Ana cewa wasala ahluhu, ai aqaribuhu, wa ahlur rajuli zawjatuhu wa akhassun nasi bihi. Ina fata mun fahimta. Ma'ana aka ce al'ahlu, ana nufin alqarabatu wal ashira, ma'ana makusanta, yan uwa makusanta da kuma dangi. Ana cewa wasala ahluhu, iyalinsa sun zo, ai aqaribuhu, ana nufin makusantansa. Wa ahlur rajuli, ahalin mutum, zaujatuhu, shine matarsa. Wa akhassun nasi bihi, da waɗanda suka fi keɓantuwa da shi. Amma wace ce ta farko? Ita ce mata. Ina fata mun fahimta. Ana cewa ahalar rajulu ya halu ko ya hilu uhulan idza tazawwaj. Haka larabcin yake. Zan ce ahalar rajulu ya halu ko ya hilu. Da kwamanda ya aure, sai mu ce ahalal kwamanda. E, yana zuwa a sudfa ko? Sai mu ce ahala kwamanda ko ya hilu kwamanda ko ya halu kwamanda uhulan. Ina fata mun fahimta. Ma'ana idza tazawwaja. To sai dai shi din bai yi aure ba. To Allah ya aurar da shi. To haka tsarin yake, an gane da kyau. Abin da yake zuwa na farko shine iyalin mutum, ma'ana matarsa. Sannan daga baya ahlu shay'i, ana nufin ashabuhu wa ma yaktasu bihi. In aka ce ahlu shay, ahalin mutum, akan iya nufin da shi ma'ana waɗanda suke ashabuhu, abokansa ko mutanensa, kai wa ma yaktasu bihi, da dukkan waɗanda suke keɓantuwa da shi. Wa yaktalifu ma'anahu bi hasabu ma yudafu ilai, kuma ma'anar tana bambantuwa gwargwadon yadda aka dafa idafan nan, aka dafa ahalin zuwa ga abu kaza. Zan iya cewa ahalul kitab, ai atba'ul kitab, wanda su ne Yahudu da Nasara, an gane da kyau. Zan iya cewa ahlul balad, ai alladhina yuqimuna fil baladi, waɗanda suke zaune a wannan garin. Zan iya cewa ainihin wato ahlul watan, waɗanda suke sukanul watan, Ahlul Bait, sukanul baiti. Wannan fa duk a cikin waɗancan littattafan abin da za ka gani, ba wai daga gare ni ba ne. Ina fata mun fahimta. Ahal mufrad ne, jam'insa ana masa jam'i da ainihin wato ahali da kuma ahluna. Wannan shine kalmar nan yadda ta zo a harshen Larabci. Akwai ahal, akwai alu. Ibnu Manzur cikin Lisanul Arab yake cewa idan ana cewa alar rajulu, an gane, alur rajuli afwan, ma'ana ahluhu. Ma'ana in aka ce da alu da kuma ahalu, suka ce abu ne duk guda ɗaya, bi ma'anar wahid, an gane da kyau. Akan iya cewa alu, akan iya cewa ahalu, saboda asalin alu ahalu ne, ko in ce asalin ahalu suka ce alu ne, asalinsa a'alu ne, kamar yadda asalin Adamu adamu ne, kamar yadda asalin fi'ilin amana a'manu ne. Ina fata mun fahimta. To sai aka yi ibdalin wannan hamza ta biyu ta ahalu, ba mun ce a a sai lu ba, sai aka shafa wannan a ta biyun, aka yi ibdalinta, sai ta koma alu maimakon a alu, sai ya zomo alu. An fahimta da kyau? Kamar yadda Adam, ai shi ma hamza ce guda biyu, a a, sai ya koma Adam. Kamar akhir, asalinsa a a ne, sai ya zamo akhir. Wannan abu ne sananne, ibdali aka yi. Ina fatan fahimta. To a haka harshen Larabcin yake. In aka ce alullahi wa alu rasuluhu, ana nufin auliya uhum, masoyan Allah, masoyan manzan Allah, su ne alayensu. Ina fatan fahimta. To wannan shine abin da malamai suke nufi dangane da kalmar nan ta abin da ya shafi alu da kuma ahal. Akwai wani bayanin na daban, amma mu takaita haka. Wannan kalmar ahalu da alu da ahali da ahaluna, yadda take zuwa a harshen Larabci kenan. Je ka cikin Al-Misbah, Mukhtarus Sihah, kamar yadda na faɗa, je ka cikin Lisanul Arab, je ka cikin Al-Misbahul Munir fi sharhi fi gharibi sharhi al-Kabir, da kuma Al-Furuqul Lughawiyya, da irin su Al-Mu'jamu Al-Wasit. Wannan na farko kenan. Na biyu, kalma ahlul kitab duk cikin Qur'ani so biyu ta zo. Guri na farko tana magana kai tsaye da matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya fassara cewa akwai wasu su ma Ahlul Baiti ne. An gane da kyau? Su ma Ahlul Baiti ne, wanda daga ciki akwai ainihin wato a waɗannan guda biyar ɗin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara. Ina fata mun fahimta. Guri biyu ta zo Ahlul Baiti.
Kissa ta farko cikin Suratul Ahzab, kissa ta biyu cikin Suratu Hud alaihi salatu wassalam. Bari mu fara ta cikin Suratul Ahzab, sai ka ɗauko bayanin tun daga baya wanda wancan satin muka kawo. Ya ayyuhan nabi qul li azwajika in kuntunna turidina alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamilan wa in kuntunna turidina Allah wa rasulahu wad dara al-akhirah fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran 'azima. Ya nisa an-nabi man ya'ti minkunna bifahishatin mubayyinatin yudha'af laha al'adhabu dhi'fayn wa kana dhalika 'ala Allah yasira. ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا. دن الله أكوي آدلتي duk na shafa waɗancan ayoyin da suka gabata, kawai na datsi kan innama yuridu Allahu li yudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira. Na ce nan ne kadai ake magana da waɗannan biyar ɗin da aka faɗe su cikin Ali Imran. Can waɗancan na shafe su, na mantar da su, ba Ahlul kitabi ba ne, ba Ahlul Baiti, afwan, ba Ahlul Baiti ba ne. Nayi makai na adalci? Ban yi ba. Ka duba fa, ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi, qul li azwajika, ka gaya wa matanka, in kuntunna, idan har kun kasance ku mata ɗin, turid nal hayatar duniya, kuna son rayuwar duniya, wa zinataha, da ƙawata, fata'alain. Wannan wani irin fi'ili ne? Ku zo ku matan, fata'alaina umatti'kunna, na jiyar da ku daɗi, wa usarrihkunna, na kuma ainihin wato sake ku sarahan jamila, saki mai kyau. An fahimta da kyau? Dukkanin bayanin zaka ji ana yi ne akan abin da ya shafi khitab ne ga matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa in kuntunna turidina Allah wa rasulahu, sai dai idan baka fahimtar Larabci. Har aka zo wa qarna fi buyutikunna, ku tabbatu a gidaddajinku, wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula, kada ku fita fita irin ta jahilan farko. Tabarrujal jahiliyatil ula. Wa aqimna salata, ku din dai ku mata ku tsai da sallah, wa ati na zakata, ku ba da zakka, wa ati'na Allah wa rasula, ku bauta wa ku yi wa Allah da'a da manzansa. Wa ati'na Allah wa rasula, innama yuridu Allah li yuzhiba ankum ar-rijsa, kadai abin da Allah yake so ya tafiyar muku da datti. Ahlal baiti, ya ku iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ku Ahlul Baiti, wa yutahhirakum tathira. Sai su ce Ahlul Baiti a nan su ne wanda Annabi ya kirawo Hassan da Hussein, ya kirawo Ali, ya kirawo Nana Fatima, ya sa ya lulluɓe su a wannan kisa, sai ya ce waɗannan su ne Ahlul Bait. Mun ba da amsa yau da ba a faɗi wannan kum ɗin ba, da Annabi bai shiga Ahlul Baiti ba, da Aliyu bai shiga ba, da Hassan da Hussein ba su shiga ba. Saboda me? Da cewa akai innama yuridullahu li yuzhiba an kunna, domin suna cewa ai da su matan ake nufi, da an kunna za a ce innama yuridullahu li yuzhiba an kunna rijsa ahlal bait wa yutahhira kunna tathiran, da haka za a ce. To da an faɗi hakan, babu wani ɗa namiji da zai amsa sunansa Ahlul Baiti da waɗannan dai ayoyin. An gane da kyau? Saboda a ka'idar Larabci mun faɗa, za mu maimaita, idan aka kawo damiri na mata, an gane da kyau, to ba la yusharikuhunna ahad minar rijal, babu ɗaya daga cikin maza da zai musharaka a cikinsu, da an ce kunna kunna ɗin nan. To da yake Allah yana so kuma a shigar da wasu suma Ahlul Baiti ɗin ne, an gane, akwai Annabi a ciki. Shigar Annabi kadai ta isa ta bankara lamirin kunna ya koma kum, memul jami. Ina fata mun fahimta. To shi yasa aka shigar Zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam dan a nuna shi ma Ahlul Baiti ne, da kuma Hassan da Husaini. Mu mun yi imani da Ali domin su shiga su ma a matsayin maza Ahlul Baiti ne. Sai tafsirin Annabi na wannan ayar ya nuna su ma fa waɗannan suna cikin menene? Shine fa ma'anar ayar lagai. Amma ba wai a ce su kaɗai ba ne, waɗancan kuma a wofantar da su, ba haka abin yake ba. Wallahi duk wanda ya fahimci waccan ayar a baibai to dakhil ne, ba daidai ba ne. Daidai ɗin shine wannan a shigar da matan Annabi sallallahu alaihi wasallam duhulan ma awwaliyan, da kuma 'ya'yan Annabi da jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina fata mun fahimta. To wannan kaɗan kenan daga ciki. Suna kafa hujja da wancan hadisin na ainihin wato Zaid ibn Arqam. Wancan karatun na kawo shi a gurguje duba da ana ta nuna mun lokaci. Lokacin da Hussein, hadisin Gadir Kum, lokacin da Hussein yake tambayar Zaid ibn Arqam dangane da su wane ne ba su cin wannan sadaka, sai Zaid ibn Arqam ya ba da amsa su ne Alu Ali, Alu Aqil, Alu Abbas, Alu Ja'far. Waɗannan ya haramta su karɓi sadaka, kuma Annabi ne ya faɗa. An turo min wani comment na wani abin tausayi cikinsu, sai yake cewa wai ai ka canza abu, cewa wannan faɗin na Zaidu ne. Zaidu shine ya ce alu kaza, alu kaza, waɗannan su ne iyalan Annabi guda huɗu. Mun ɗauka haka ne. Annabi kuma sallallahu alaihi wasallam dole ka yadda shi ne ya ce iya waɗannan iyalan gidansa ba sa karɓan sadaka. Ina fata mun fahimta. Hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ga amminsa, baffansa Al-Abbas kenan, yake cewa lokacin da ya tambaye shi dangane da sadaka, yake cewa inna hadhihi sadaqat innama hiya awsakh. Waɗannan sadakar da kake gani ba komai bace face awsakh, datti ne, ƙazanta ne. Wa innaha la tahillu li Muhammad wala li ali Muhammadin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dan haka sadakan nan da kake gani ba ta halatta ga Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ko kuma alu Muhammad, iyalan Annabi Muhammad. Suwa iyalan Annabi Muhammad? Alu Ali, Alu Aqil, Alu Ja'far, Alu Abbas. Duk wanda ya shigo cikin waɗannan, wallahi haramun ne ya ci sadaka. Yau sai ka ga mutum shi sharifi ne, amma shine mai saurin baza babbar riga wajen karɓar me ya cika ku alu ɗin da gaske. Ina fata mun fahimta. To don haka wannan hadisi ne kuma yana da isnadi da la ba'sa bihi, wasu sun inganta shi da kyau. Don haka abin da ake nufi da iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, dole ka sanya zaujatuhu, matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma ƴaƴan Annabi sallallahu alaihi wasallam, da jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Hassan da Husaini din, mu mun yi imani da haka. Ina fata mun fahimta. Abu na gaba da ya rage mana, kalmar ahalu ba fa akan Annabi sallallahu alaihi wasallam matansa kadai ta zo ba, har ta akan Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Afwan, gabanin mu gudu, na ce Ahlul Baiti so bi ta zo ko? Ga ɗaya nan mun ji ta, inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathiran. Shaytan ya so ya mantar da ni, wa ma ansanihu illa shaytan an azkura. Ta biyun shine je ka cikin suratu Hud alaihi salatu wassalam, falamma ja'at rusuluna Ibrahima bil bushra qalu salama qala salam, ko kuma qala silm. Kira'o'i ne guda biyu. Fama labitha an ja'a bi'ijlin hanid falamma ra'a aydiyahum la tasilu ilayhi nakirahum fa awjasa fi nafsihi khifa qalu la takhaf inna ursilna ila qaumi Lut wa imra'atuhu qa'imatun fadhahikat fabashsharnaha bi Ishaq wa min wara'i Ishaq Yaqub qalat ya waylata أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا إن هذا لشيء عجيب قالوا أتعجبين من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد. Dan Allah, ya za ka yi jayayya da abin da yake tabbas cikin Ƙur'ani? Mala'iku ne suke wa Annabi Ibrahim da matarsa bisharar samun ɗa a ƙissar idan ka ɗauko ta gabaki ɗaya bayan abin da ya faru. Lokacin da suke cewa za a yi musu bisharar samun ɗa, sai take mamaki, take cewa qalat a alidu, mata Annabi Ibrahim kenan, shin yanzu zan haihu a alidu wa ana ajuzun, alhali ni dattijuwa ce, wa hadha ba'ali shaykhan, wannan kuma mijina ne mai tarin shekaru, za mu haihu a yanayin situation ɗin nan namu? Inna hadha la shay'un ajib, lalle akwai abin mamaki cikin wannan bushara taku. Qalu, sai mala'ikun suka ce a ta'jabina Dan Allah, wannan wani siga ce? Waj'al li nahwi yaf'alani nuna raf'an wa tad'ina wa tas'aluna. Wa baiti ne cikin alfiya. Idan za ka yi jam'in waɗanda, ma'ana za ka ce kana yin magana da wata, misali anti tatakallamina, tashrabina, taktubina, tas'alina, ta'jabina, magana ce kake da wace ce? Da mace. To mala'ikun su ma suka ce qalu ata'jabina min amrillah, kina mamaki ne da al'amari na Allah Maɗaukakin sarki? Rahmatullahi wa barakatuhu alaikum, rahamar Allah da albarkatunsa ga baki ɗaya su tabbata a kan ku albaiti, ya ku ahalin wannan gida. Dan Allah, sai ka ce wai ba da mata ake ba, da wasu ake? Kaga wannan sai wanda ba shi da rabo cikin Alkur'ani mai girma. Kaga wannan kai tsaye Ahlul Baiti a nan su wane ne? Matar Annabi ai Ibrahim alayhi salatu wassalam. Ajiye wannan, guri biyu kadai suka zo Ahlul Baiti, Annabi Ibrahim da matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai kalma ahalu da kai tsaye tana ɗaukar matar mutum a haƙƙin annaba, ita ma aka faɗe ta. Bari na ɗauki guri biyu kadai, ɗaya Taha, ɗaya cikin Ƙasas. Annabi Musa alaihi salatu wassalam, mu fara ta cikin suratu Qasas. Wa hal ataka hadithu Musa idh ra'a naran faqala li ahlihi inni anastu naran la'alli atikum minha biqabasin aw ajidu ala nari huda. A'a, aw jadwatin tana can gaba, aw ajidu ala nari huda, haka wannan take. Ina fata mun fahimta. Dan Allah, su wane ne ahal ɗin Annabi Musa anan? Matarsa ce. An gane da kyau? A'a, yaya matarsa? To Ƙasas ta baka amsa. Kawo tun daga kan walamma warada ma'a Madyana wajada alaihi ummatan yasqun wa wajada min dunihim imra'atayn tazudan qala ma khatubukuma qalata la nasqi hatta yusdira ar-ri'a wa abuna shaykhun kabir fasaqa lahuma thumma tawalla ila adh-dhilli faqala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir faja'atu ihdahuma. Ashe akwai wani al'amari da zai faru. Tamshi ala istihya, a ba fa tana rangwada ba, tana tafiya cikin kunya malam. Tamshi ala istihya qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana, liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Falamma ja'ahu wa qassa alaihi alqasasa qala la takhaf najawta. A waccan ayar bata cika ba. Inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana, sai ya ce menene? Falamma ja'ahu wa qassa alaihi alqasas qala la takhaf najawta min alqawmi adh-dhalimin. Qalat ihdahuma ya abati ista'jir inna khayra man ista'jarta alqawiyyu al-aminu. Qala inni urid an unkihaka ihda ibnatay hatayn ala an ta'jurani thamaniya hijaj fa in atmamta ashran famin indik. Kuma ya cika din saboda kamala. Wa ma uridu an ashqa alayk in uridu illa satajiduni insha Allah mina as-salihin. Qala dhalika bayni wa bainak ayyama al-ajalain qadaytu fala udwana alai wallahu alama naqulu ko aqulu fallahu alama naqulu wakil. Ash-shahid, falamma qada Musa al-ajala wa sara bi ahlihi. Wancan duk labarin yadda aka samu menene, aka haɗu ɗin, haɗuwa ta mutunci, ba haɗuwa ta 'yan tasha ba, ba haɗuwa ta 'yan good night ba, ba haɗuwa ta 'yan rarake ba, a haɗuwa ta mutunci, haɗuwa ta, idan mun zo bayanin aure za mu fitar da waɗannan asirarin. To don haka dai har magana aure ta shiga kuma aka ɗaura masa aure. Falamma qada Musa al-ajal, lokacin da Annabi Musa ya gama wannan aikin kwadago da aka sanya shi wannan tsawon shekarun, wasara bi ahlihi, ai wasara bi zaujatihi, ya tafi da wace ce? Da matarsa. Sannan ya ƙara cewa qala li ahlihim kuthu inni anastu naran la'alli atikum bi khabarin minha aw jazwatin minan nari la'allakum tastaluna. Anan kenan, ina fata mun fahimta. To dan Allah 'yan uwa, ya za a yi mu cire wai matar mutum mu ce ba iyalinsa ba ne? Wannan sai dai mutum mukabir, sai dai mu'anid, ma'ana mai tauran kai, mai jayayya, wanda baya son gaskiya. Amma iyalan mutum na farko, shakka babu, ita ce matarsa. Wannan dukulan awwaliyan, shiga na farko farko ma, ina fata mun fahimta. Wanda bai gane ba, Allah ya ganar da shi. Dan haka dai iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallam wallahi su ne iyalansa, Kuma dukkanin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ummahatul mu'minin ne, wa azwajuhu ummahatuhum, ma'ana matan Annabi sallallahu alaihi wasallam iyayen mu'mine ne ga baki ɗaya. To Allah ya ganar da mu, Allah ya sa mu ainihin wato fahimtu da fahimta ta Alkur'ani da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ina jin yanzu mun fahimci wani abu da cikin waɗannan ayoyin, ma'ana wannan ayar da waccan ta Ahzabin da muka haɗa su, sai muka gane ashe kenan an shigar da waɗannan mutum biyar ɗin cikin waɗancan ayoyin domin a samu takamul, domin Ahlul Bait ɗin ya shiga, ya cika, ya ɗinke ga baki ɗaya. Don idan aka yi shiru aka faɗi inna ma yuridu Allahu li yudhhiba ankunna ar-rijsa ahlal bait wa yutahhira kunna tatahiran, to sai ya zama an fitar da wasu maza babu su kenan. Amma tun da Ahlul Baiti maza da mata ne, sai a kawo lamirin mazan domin su game gabaki ɗaya. Domin idan aka kawo lamiri na namiji kuma akwai mata a ciki, to wannan yasluh zai iya ɗauka a Larabci. Amma aka kawo mata zalla, to mata zalla. An gane da kyau, saboda ƙarfin maza malam, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Allah ya ganar da mu. Inna hadha lahuwal qasasul haq, lalle wannan labari da kaji labari ne na gaskiya ƙwarai da gaske. Wa ma min ilahin illa Allah wa inna Allah lahuwal azizul Hakim. Fa in tawallaw fa inna Allah alimun bil mufsidin. Sai Allah ya ce menene bayan nan?
قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله، فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون.
Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ƙul ya ahlal kitab, ka ce musu ya ku ahlul kitab, Yahudu da Nasara kenan, ta'alau ila kalimatin, ku zo bisa wata kalima, sawa'in bainana wa bainakum, ay mustawiyatin bainana wa bainakum, wace wannan kalmar za ta daidaita tsakaninmu da ku. Menene? Allah na abu da illallah, akan cewa kada mu bauta wa kowa sai Allah Maɗaukakin sarki, wala nushrika bihi shay'an, sannan kada mu shirka da shi da komai, kada mu haɗa Allah da wani abokin bauta, ma'ana mu sanya masa kini kenan. Wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, kuma kada wani sashen mu ya riƙi wani sashe a matsayin kini, a matsayin kishiya da za mu haɗa wa Allah Maɗaukakin sarki, a ce mu bar Allah subhanahu wata'ala. Fa in tawallau, idan suka juya baya, faqulu, ku ce, faqulu shahadu bi anna muslimun, ku ce lalle mu mun shaida, bi a faqulu shahadu, ku ce da su ku shaida, bi anna muslimun, mu cewa mu musulmi ne. To a wannan aya da muka ji, yan uwa, Allah Maɗaukakin sarki ya kawo ta ne bayan ƙin wancan mubahala da suka yi. To tunda sun ƙi mubahala, watakila akwai damuwa ta rashin fahimta, akwai damuwa ta rashin ba su fahimci saƙon da kyau ba. To sai an Allah Maɗaukakin sarki yake gaya wa annabinsa cewa qul ya ahlul kitab, ka gaya musu ya ku ahlul kitab, Yahudu da Nasara kenan, ta'alau ila kalimatin, ku zo bisa wata kalima. Kalima a nan ta zo da ma'anar wata kalima ce wanda an yi mujmal ɗinta, sai aka yi bayaninta akan Allah na abu da illallah, ita ce wannan kalmar. Ma'ana faƙul ta'alau, qul ya ahlal kitabi ta'alau ila Allah na abu da illallah, ma'ana ku zo akan kada mu haɗu akan kada mu bauta wa kowa sai Allah Maɗaukakin sarki. An gane da kyau? Wala nushrika bihi shay'an zuwa ƙarshe. Kalima a cikin Alkur'ani, yan uwa, takan zo da ma'anoni mabambanta. Kamar anan mun ji ma'anar da ta zo da ita. Takan zo akan wasu jumloli da aka faɗe su a baya, to sai a ce kalima kawai. Ma'ana mutum ya dogon zance, ya yi doguwar makala, ya yi dogon hadisi kaza, a dunkule sai a ce masa kalima. Wane ne zai ba mu kalima, zai mana muhadara, ya gabatar da wata lakca, sai mu ce kalimarsa kaza. An gane da kyau? To kalima takan zo a cikin Alkur'ani da irin wannan. Misali, hatta idza jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt, qala kalla Innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Kaga duk sai aka shafe wannan, hatta idza jaa ahaduhumul maut, ta yanda har idan ɗayan su mutuwa ta zo masa, hatta idza jaa ahaduhumul maut qala rabbi irji'un, sai ya dinga cewa ya Allah irji'un, a mayar da ni, a hanzarta mini, a tsahirta mini, rabbi irji'un la'alli a'mal ko la'alli ya a'malu salihan, zan aikata aiki nagari, a tsahirta mini watakila zan aikata aiki nagari ya Allah, la'alli a'malu salihan fi ma tarakt, cikin abin da na bari. Da wannan ba soki burutsu ba ne? Sai a ce masa kalla, wane mutum, fafau ba za a saurare ka ba, innaha kalimatun, duk wancan soki burutsu da zance da wata kalma ce, kalimatun huwa qailuha da yake faɗinta. Kaga ba a ce kalla inna kaza wannan surutun suru, a'a, Qur'ani kenan akwai ijazi, innaha wancan surutun da yayi kalimatun, kalma ce da huwa qailuha da yake faɗi kawai. Ina fata mun fahimta. To da wasu ma'anonin kalma da take zuwa a cikin Alqur'ani mai girma. To ta'alau ila kalimatin, ku zo a bisa wata kalma, an gane da kyau. Shi yasa mutum zai zo ya kasida mai dogon baituka kuma a zo a ce mata menene? Kalima. An gane da kyau, madalla. Ta'alau ila kalimatin sawa'in, lafazin sawa akan ce sawa'un, idan an yi madda sawa to takan ɗauki fataha ne sawa. Idan babu madda ɗin nan ko dai a ce suwan ko siwan. Falana'tiyannaka bi sihrin mithlihi faj'al bainana wa bainaka maw'idan la nukhlifuhu nahnu wala anta makanan suwa. To irin ta ce wannan, ina fata mun fahimta. Idan an sa mata madda aliful mad sawa ɗin nan to za ta ɗauki fataha ne sawa, masdar ne amma kuma ya zo a matsayin na'ati ne na kalima ɗin nan. Ta'alau ila kalimatin sawa'in, an gane? Ba a ce ba a yi ta'anithin sawa ba saboda masdar ne, shi kuma masdar la yuthanna, ba a tathniyarsa ba a jam'insa, ina fata mun fahimta. Kamar yadda kuma wala yu'annathu, ba a ta'anithinsa. Amma kamar yadda muka ce idan an sa masa madda sawa to zai ɗauki fataha sinun ɗin nan, idan kuma babu madda ɗin nan to zai ɗauki damma, zai ɗauki mai kasra, makanan suwan, kamar yadda muka ji. Ina fata mun fahimta. Allah ya ganar da mu. Ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, ma'ana ku zo ila kalimatin akan wata kalmar da sawa'in ay mustawiyatin, wacce za ta daidaita bainana tsakaninmu wa bainakum da ku ɗin kuma gaba ɗaya. Allah na'budu illallah. Wannan kalma ta Allah na'budu illallah, ku yi haƙuri, tana buƙatar tsifa ne, kuma ƙur'ani sai da tsifa wallahi. In baka tsife shi irin tsifar da annabi ya koyar ba to sai ka shiga dawa kuma ba za ka dawo ba ƙwarai da gaske. Dole sai ka buƙaci tafsirin ƙur'ani ko dai daga annabi, ko dai daga sahabbai, ko dai daga tabi'ai, ko kuma daga ijtihadi bisa doron ɗosanan nassoshi tabbatattu da ulumin da suke ahalaka. Saɓanin wannan ɓata ne, saɓanin haka ta'addanci ne, fitina ce a cikin ƙur'ani, kamar yadda za mu ishara da izinin Allah. To a daidai nan da aka ce Allah na'budu illallah, akan kada mu bauta wa kowa sai Allah Maɗaukakin sarki, menene mahallinsa a cikin i'rabi? Dan al-i'rab far'ul ma'ana, shi li'irabi wani ɓangare ne na ma'ana. Idan ba li'irabi ba za mu fahimci me ayat take nufi ba. Wasu sai suka ce Allah ɗin nan wato rufi'a bilibtida fi mahalli raf'in ne, kamar Imamu Zajjaj, sai ya zamo hiya Allah na'budu illallah, ma'ana akwai hiya da za mu kaddara, hiya ita ce ma'ana wannan kalma ɗin kenan, Allah na'budu illallah. To tunda hiya ta zo, to kaga kenan fi mahalli raf'in kenan, ma'ana fi mahalli raf'in an rufi'a bil ibtida, sai ya zama mubtada ne. Dama shi mubtada haka yake aiko, mubtada'un zaidun wa adhirun khabar, in qulta zaidun adhirun man i'tadhar, wal aslu fil akhbari an tu'akhkhara wa jawwazu at-taqdima id la darara. Ibn Malik cikin Alfiya haka mubtada ya zo, khabar ya jinkirta. To kaga a nan gurin sai wasu malaman suka ce a nan gurin mubtada ne, saboda menene? Hiya Allah na'budu illa, hiya Allah na'budu illa Allah. Ina fata mun fahimta. Wasu kuma malaman suka ce a'a, wannan Allah na'budu illa Allah fi mahalli nasbin ne, ma'ana akwai mahalli na menene? A mahalli ne na nasaba.
An yi naza'in wani harafi wanda ake kiransa harfu sila. An gane? Tunda aka cire wannan harfu sila ɗin, to sai ya zamo bi Allah na'abu da illa Allah subhanahu wa ta'ala. Suka ce to don haka wannan an ainihin wato mahalluhu nasab bi naz'i harfi as-sila. Wasu kuma suka ce a ainihin wato mahalluhu fi mahalli khafdin, ma'ana zai zo a mahalli na khafda ne, ma'ana na jarra. To idan ya ɗauki mahalli na jarra, me i'rabinsa? Ai abin sauƙi ne. Suka ce wannan Allah na abu da illallah na gabatar muku a shi a ɗazu, kuma ni ma na fi gamsuwa da shi. Wannan badal ne, an san badal aiko? Badal ne na waccan kalima ɗin nan. Ɗazu mun ce qul ya ahlal kitab ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum Allah na'budu. To Allah na'budu illallah badal ne na kalima ɗin nan, daidai yake da kace qul ya ahlal kitabi ta'alau ila Allah na'budu illallah. Kalimatin ɗin nan, wancan Allah na'budu illallah badal ne na kalimatin ɗin nan. Shi yasa suka ce wato mahalluhu fi mahallil khafdi, ya zo a mahalli ne na khafda. In ba a gane ba, Allah ya bani ladan bayani. Wala nushrika bihi shay'an wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. Ma'ana dai zai ɗauki ko dai fi mahalli raf'in ko fi mahalli nasb ko kuma fi mahalli aljar ko al-khafda. To Allah madaukakin sarki ya ce wala nushrika bihi shay'an, kada mu hada Allah madaukakin sarki da kowa, kada mu sanya masa kini. Na'am. Wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, kada wasu daga cikin mu su riƙi wasu a matsayin ababen kini masu mu haɗa Allah Maɗaukakin sarki da shi, mu bar bauta ta Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan aya Imamul Bagawi yake cewa mutanen Najran sun zo Madina, ƙadima Najran, a ƙadima wafdu Najran al-Madina, faltaqaw ma'al Yahud, wato baƙi ko kuma nasara na Najran sun zo gari na Madina, sai suka haɗu da Yahudawa. Fahtasamu fi Ibrahim alaihi salam, faza'amat an-nasara annahu kana nasraniyan wa hum ala dini. Dan haka in fa aka haɗu da Bayahude da Banasare ba a ga miciji, yaƙi ne da baƙar hassada da gaba. Amma saboda musulunci ya zo ya game su baki ɗaya, sai su haɗu. Idan suka haɗu su isu iftaraka, idan kuma ba su haɗu ba sai ijtama'a ala kaidi al-islami kenan. Ma'ana idan da ba musulunci a yaƙi suke, da musulunci ya zo sai su haɗu domin a yaƙi me. Haka Yahudawa da Nasara suke a da, kuma har yau ɗin ma haka suke. Ina fatan fahimta. To don haka lokacin da suka zo, fahtasamu fi Ibrahim alayhi salatu wassalam, sai suka samu saɓani, ma'ana suka yi husuma da musu da jayayya akan Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Nasara suka ce Annabi Ibrahimu namu ne kuma mu ne akan addininsa, wa aulan nasu bihi, su ne mafiya cancanta da Annabi Ibrahim. Wa qalatil yahudu bal kana yahudiyan wa hum ala dinihi wa aulan nasi bihi, ba yahude ne kuma su ne suka fi cancanta da Annabi Ibrahim. Faqala lahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kilal fariqaini bari'un min Ibrahim wa dinihi. Dukkanin ɓangarorin Yahudawan da Nasaran sun yi hannun riga, sun yi ainihin wato ba su tare da Annabi Ibrahim da kuma addinin Annabi Ibrahim. Bal kana hanifan musliman wa ana ala dinihi wa aulan nasi bihi. Bari Annabi Ibrahim ba shi ba su. Annabi Ibrahim kana hanifan, ay alma'il anil adiyani kulliha illa islam. Duk inda ka ji an ce hanif, in sunanka hanif ne, to ka karkace wa dukkan wani addini, ka ce ba za ka yi ba sai na Allah. Shine ma'anar alhanif, alma'ilu anil adiyani kulliha illa islam, wanda ya karkace wa dukkanin, ya ƙi yadda da kowane addini sai musulunci. An gane da kyau? To don haka Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalamu kenan, hanifan musliman wa ana ala dinihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma ni ina kan addininsa, kuma ni ne na fi cancanta da Annabi Ibrahim. Akwai ja ko babu? Wane mutum? Don haka fattabi'u dinahu al-islam, idan kuna so ku tsira ku bi addininsa wanda shine na musulunci. Sai Yahuda suka ce ya Muhammad, ma turidu illa an nattakhidhaka rabban kama ittakhadhat an-nasara Isa rabban. Kaji Yahudawa bayan fa ya gaya musu gaskiya, sai suka ce ka gaya Muhammadu, ba fa komai kawai kake so ba, mun fahimta, so kake mu riƙe ka kai ma Allah kamar yadda Nasara Batattu suka riƙi Annabi Isa ya zamo Allah, wal iyadu billah. A Nasara suka ji haka, su ma suka ce, ya Muhammad, ma turidu illa an naqula fika ma qalatil yahudu fi Uzair. Ba komai kake so mu, wato wai ba za a yi wa juna raddi ba sai an shigo da annabin. Wa wa'yancan sun zage ku ba, in zagi ne ku rama a kansu mana. Wai amma duk sai a ƙare kan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su ma wai suka ce ba komai kake so ba face mu riƙe ka kamar yadda Yahuda suka riƙi Uzairu. Ka san ai Uzairu sun ce dan Allah ne Yahudawa ko? Wa qalatil yahudu Uzairu ibn Allah wa qalatil nasara al-masih ibn Allah, dhalika qawluhum bi afwahihim yudahiuna qawla alladhina kafaru min qabl, ko yudahuna qawla alladhina kafaru min qabl, qatalahum Allah anna yufakun, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah wal masih ibn Maryam wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahida la ilaha illahu subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. To kaga kenan dukkaninsu ba su ainihin wato tare da juna ga baki ɗaya. To don haka lokacin da suka faɗa haka, fa anzalallahu ta'ala, qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin. Suna faɗin haka sai Allah maɗaukakin sarki ya saukar da wannan ayar, ya ku ahlul kitabi, Yahudu da Nasara, ku zo a bisa wata kalmar da za ta daidaita tsakaninmu da ku. Wannan kalma ita ce kalmar tauhidi. Duk wani haɗi da za a yi in ba a kan doron Ƙur'ani da sunna ba, haɗin baki ne kawai. An gane? Akwai haɗin kai na gaskiya, akwai kuma haɗin baki na ƙarya na munafurci. Duk haɗin baki a zo a sulhunta a sasanta, amma ba a doron Ƙur'ani da sunna ba, wallahi ƙarya ne, sai an rabu wata rana. Kai dai kawai a zauna lafiya, kowa ya ja nasa, lakum dinukum waliyadin, kowa da fahimtarsa ya je abin da zai gabatar. Ina fata mun fahimta. A daidai nan gurin abu ɗaya ya rage a daidai kan kalmar nan ta sawa, na ɗan manta. Asalin kalmar sawa ana nufin wastu shai, ma'ana tsakiyar abu, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki yake faɗi akan cewa wato to shikenan dai, ma'ana Laraba fara'ahu fi sawa'il jahim, sawa'il jahim ay fi wastil jahim, ma'ana ya hango shi fi sawa'il jahim, tsakiyar wuta. Yana nufin sawa anan ya zo fi wasti. Wasu kuma sun bata as-sawa bi ma'ana al-adl, adalci. A'a, sai suka ce ai ba cin karo, duk abu in aka ce abu mafi adalcinsa tsakiyarsa kenan, khairul umur awsatuha, mafi tsakiya, tsaka-tsaki, idan ka tsaya kayi adalci kenan. An gane da kyau? Kuntum khaira ummatan, kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna, ba ita ba, ummatan, ahsan, ummatan wasatan, ma'ana al'umma wacce take tsaka-tsaki mai adalci kenan, kamar yadda aka fassara. Ina fata mun fahimta. To wannan a dunkule kenan. Kamar yadda muka faɗa, wannan ayar yadda ka ji dole ka fassara ta, ka nemi 'yan uwanta ayoyi da kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam domin ka fahimta. Saɓanin haka shiga dawa ne, wallahi al'azim ba za ka taɓa zuwa ka karanta tsagwaron ayar Ƙur'ani ka ce wai kawai ka isarwa da mutane ita su fahimta a haka ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Duk wanda ya ce shi Ƙur'ani kaɗai ba shi da sunna, ƙarya yake yi. In ya zo yana yi mutane bayani, to zai shigar da saƙon bayaninsa ne, ya ƙi yin bayanin Annabi kuma ya ɗauko nasa. An gane da kyau? To kaga wannan ɓata ne ƙwarai da gaske. Tunda muna garin Daura kuma muna gari ne na Katsina, kuma shi wancan da ake ta bayaninsa a garin Katsina yake ko? Allah ya mana maganinsu. Mun yi wasu ƙalubale a garin Abuja kusan satuttuka 3 yau, shiru kake ji, an kasa ba mu amsa. To tunda yanzu mun dawo gida, za mu harba ta daga nan, watakila ya fi ji. Ina fata mun fahimta. Abin da na faɗa a baya zan kuma maimaitawa, na san ya ji, domin akwai wasu 'yan tsakin yaransu sun fito suna tsi-tsi amma ba su ba da amsar ba. Shi nake so ya ba da amsar. Wallahi idan ya bayar, gobe za mu koma ta tsinanci. Ina fata mun fahimta. Amma wallahi har abada ba za su iya ba. Tambayoyi ne uku kuma zan faɗe su a yanzu. Kai bari ma na ba da dama. Kun san a ɓangaren malanta ana cewa open examine, open book test ko? Ka buɗe littafi kai without supervision, abin nan ma ba tare da an baka wanda zai maka muraƙib ba. To wannan mun baku damar ka buɗe duk littafin da za ka buɗe.
Ba wanda zai maka invigilating akan wannan abin da za mu gaya maka. Tambayoyi ne guda uku za mu maimaita. Kai ka ce ba ruwanka da hadisi saboda yadda ya zo ƙato ne daga ƙato daga ƙato, Kala Kato, haka suke faɗi. Shi yasa ake kiransu Kala Kato. In ma baka sani ba, shine ma'anar Kala Kato, wai hadisi wani ƙato ne ya faɗa zuwa ƙato zuwa ƙato. To madalla, shi ma ƙur'anin tunda kai dai ba kai aka saukarwa ba ko? To tambayoyi guda uku. Waye ne ya yi maka wahayin Alƙur'ani mai girma da kake ƙafafa Alƙur'ani? Yaushe Jibrilu ya zo ya maka wahayi a Katsina a Masussuka? Yaushe Jibrilu ya zo, ina ne Dutsen Mako, ya yi maka wahayi? Muna so mu sani. A'a, ba wahayi ya mun ba, malamina ne ya sanar da ni. Malaminka ya sanar da kai? Tambaya ta biyu kenan ko? To shi malamin wa ya sanar da shi? Shi malamin wa ya sanar da shi? Wa ya sanar da shi? Dole ka yadda da silsila series na kattun nan, ashe suna da yawa. To ka gaya mana wannan. Sannan tambaya ta uku, wannan kumfar baki da kake ta yi domin a gane waccan ayar da waccan ayar da waccan ayar, ni na san ka san kai ba Balarabe ba ne, Bahaushe ne. Ya aka yi ka fahimci Ƙur'ani? Me madogararka da za mu tabbatar da cewa kai ka fahimci Ƙur'anin da kyau, ka hana annabi ya yi, kai kai naka? Ina fata mun fahimta. Wallahi in ya ba da wannan amsa ɗin, gaba ɗayanmu na ci muku albasa za mu zama ta tsine. Ina fata mun fahimta. Ina gaya muku mun yi karatun nan kusan satuttuka kuma sun gani, amma gum gabanin kai mu ce uffan da dukkanin wani ɗan tatsi ne ya baka waɗannan amsoshin. In ya baka sai ku tattauna, kuma ba zai fita da ɗayan biyu ba. Ko dai ya ce Jibrilu ne masa wahayi, kaga wannan annabi kenan, mun samu sabon annabi. Ko kuma ya ce a'a, babana ne ya koyar da ni. To shi baban wa ya koyar da shi? Kakansa. Shi kakan, dole kai mana bayani. Sannan yaya ake kake fahimta Alkur'ani da har kake mana bayaninsa? Ina fata mun fahimta. Akwai wata shubuha da ya zo ya faɗe ta daga ƙarshen nan, nuna jahilcinsa ɓaro-ɓaro a fili. Dan Allah ku yi shiru na ɗan faɗe ta dan kada abin ya gutsire. Muna ta ƙalubalantar su akan cewa in kun isa ku zo ku nuna inda aka ce ga inda za a yanke hannu. A 'yan kwanakin nan, jiya ne sai nake ganin clip nasa, sai yake bayanin ya haɗa wata ayar da wata ayar, sai ya ce ga abin da ake nufi. Mu a Ƙur'ani Allah ya ce wasariqu wasariqatu faqta'u, ɓarawo namiji da ɓarawo ya mace ku yanke hannuwansu. A Larabci ka je ka nuna dukkanin waɗannan littattafan da na ambato su ɗazu, su ma dai references ne akan wannan. Tun daga nan ana itlaƙin hannu har izuwa nan duk hannu ne. Ina aka ce a yanke? Sai ka faɗa fa. Wa ya faɗa ya ce ku yanke nan? Wallahi al'azimu babu a Ƙur'ani inda aka ce wanda ya sata ku yanke ku'insa nan gurin, babu shi. Sannan sai ya kama kansa da ya kawo wata ayar da ake magana akan alwala, tunda Allah ya san daga nan zuwa nan duk hannu ne, sai ya ce wamsahu ya ayyuhal ladhina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq, ku wanke hannunku. Sai ya shiru. Da an yi shiru za mu iya wanke tun daga nan zuwa nan hannu ne, tun daga nan zuwa, ba za mu fahimci zuwa ina ba. Sai aka ce wa aidiyakum ila, sai aka tsaya a nan ilal marafiqi, an faɗi ina ne za a yanke ko? To irin haka muke cewa wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma ilal ku'aini. Ina fata mun fahimta. In ka faɗa mana haka, na rantse da Allah na zama ɗan tatsi ne. Ina fata mun fahimta. Sai ya kawo waccan ayar, wato menene, alahum arjulun yamshuna biha am lahum aydin yabtishuna biha, wai hannu da suke damƙa da shi, tunda an ce aidun yabtishuna biha a nan, to nan za a yanke kenan. Tafsirin ka ne malam, ka ce annabi kada ya kai, yaya kai? Kun fahimce ni da kyau? Kuma ina aka ce in yi sata ku yanke? Nan magana ake hannu da suke damƙa da shi. Dan in an faɗi hannu can an yi damƙa da shi, ni ma sai na ce a to shi kenan, ai akwai wajen da aka haɗa hannu da ƙafa, ni ma sai in ce ku yanke nan. Inna ma jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta'a Aidihim, ku haɗa musu hadda ƙafa ma, wa arjulihim min khilafin, na atarnake. To don haka ƙala ƙatanci wannan addini ne na daban, ba na Annabi Muhammadu ba. Ina fata mun fahimta. Babu yadda za ka fahimci addini ba tare da sunna ta Annabi ba. A sunna ce aka ce ga inda za a yanke, kuma mu mun fahimta. Ya an cin menene biri an ci dila. Ina fata mun fahimta. To ina kira da babban murya, wannan abu da yake ta faruwa da shegantaka a wannan gari ne na Katsina, kuma Katsina gari ne na manya, na dattawa. Wannan ba ƙaramar fitina ba ce, wallahi fitina ce ba ƙarama ba. Duk wanda yake da shekaru a baya in bai ji ba ya karanta, fitina ta tsinanci ba ƙaramar fitina ba ce. Na yadda wannan bayan Allah gwamnati ta yi masa wannan tambayoyi guda uku, ba wai muƙabala ba, ya amsa su.